Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka sani, a cikin abubuwan da za mu yi akwai bayani akan yadda ake trading. To shi wannan yadda ake trading ɗin nan, kamar yadda kuke gani, waɗannan duk kasuwanni ne. Waɗannan duk kasuwanni ne kamar yadda kuke gani. Waɗannan cikin major currency suke, mun yi su: Euro USD, GBP USD, USD CHF, USD JPY, su ne major currency. Ga yanan sun zo a abin gannan. To kamar yadda kuke gani, wannan trading platform ne. Balance ɗina wanda nake da shi, balance ɗin da nake da shi ga yanan $100,000 ne, amma demo account ne, ba zan iya fidda shi ba. Amma duk abin da zan yi da kuɗi na shi ma zan yi da shi. Misali, bari mu shiga wata kasuwa. Misali, ga USD JPY nan gurin. Idan na taɓa ta chart, to kun ga yanan na buɗe chart ɗinta ko? To kamar yadda kuke gani, a nan tana in 5 minutes ne. A cikin abin da zamu yi akwai time frame. Shi time frame abin da yake nufi shine, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan candle ɗin idan ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka ƙirga candle biyar. Idan da za mu maida shi in 15 minutes, to candle nan guda biyar da muka ƙirga dukan su ƙwara ɗaya ne a cikin wannan. A cikin time frame, misali nan 15 minutes ne, to duk candle ɗaya minti 15 yayi ya ƙare, kamar yadda kuke gani. To candle nawa zai yi awa ɗaya kenan in 15 minutes? Kuma candle huɗu zai yi awa ɗaya idan muka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu. To misali wannan na huɗun shine zai yi in one hour. Idan muka diba shi in one hour, za ku gani wannan candle ɗin guda ɗaya duk shine cikin wannan ɗan ƙaramin candle ɗin nan na ƙarshe, duk shine waɗannan kandilan ƙwara huɗu a 15 minutes. Kuma ƙwara nawa za a samu kenan a cikin 5 minutes? Kamar yadda kuke gani, sai ka ƙirga guda biyar su ne 15 minutes, sai ka ƙirga biyar biyar su huɗu kenan, to su ne zai baka in one hour. Kamar yanzu idan da za mu zo misali, idan ka taɓa screen ɗin shine zai baka dama kawai da ka zo zaka taɓa shi, ko duk inda ka taɓa time frame zai hito. Misali, idan da zan zo in taɓa nan, misali bari in ja layi, kamar yadda kuke gani na ja layi daidai nan gurin. To kamar yadda kuke gani, candle kusan nawa ne a nan ƙasa? To idan da zan koma in 30 minutes, misali in 30 minutes, kamar yadda kuke gani candle nawa ɗazu? Ai candle ne suna da yawa, amma yanzu kalli yadda ɗan ƙaramin abin ya koma. Wannan ke nuna cewa duk kandilan suna cikin 5 minutes da sauransu. Wanda kuke gani wannan candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma candle huɗu kenan gurin a ciki. To wannan shine yadda time frame yake aiki. Haka idan da zamu maida shi a 1 hour, kamar yadda kuke gani in 1 hour, kun ga yana ya koma candle uku. To kamar misali idan da zamu maida shi in 4 hour, in 4 hour, kun ga yanan duka wannan line da na ja, kun ga yanan duka line da na ja, ga yanan ya koma ɗan ƙarami, gashi nan ya koma ɗan ƙarami, kuna gani? To wannan shine yadda time, kun ga ba ma zan iya ganin shi ba, amma idan da zan maida shi in 30 minutes, ga yanan zan iya ganin shi. Bari in ƙara mai tsawo, misali daga nan. To idan da zaka maida shi ma in one day, in one day zaka ga duk wannan tashin da saukan nan da yake duk cikin wannan candle ɗin ne na one day. Da yanan gurin sai ka ƙirga awa 24 kenan, shine yake nihin one day. Wannan D1 ɗin yana nufin one day, 24 hours kenan. To kamar yadda kuke gani, kwana nawa ne a cikin sati ɗaya? Kun ga akwai kwanaki 7. Saboda haka idan da zan maida shi a one week, a one week sai an yi candle ƙwara bakwai, ƙwara bakwai a cikin D1, a cikin one day sai an yi candle ƙwara bakwai, shine zai zama cewa candle ƙwara ɗaya a cikin one week. Wannan shine yadda abin nan yake aiki. Kamar nan idan muka diba na in one minute ne, duk candle ɗaya minti ɗaya. To kamar misali idan zan ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to wannan candle ɗin daga wannan green ɗin shine candle ɗaya a 5 minutes. Misali bari in ɗan ja mai layi. To kun ga wannan har ya canzu. To bari mu sa daga kan wannan kenan. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani, idan na ja layi daga kan wannan, daga kan wannan, sai na maida kasuwar in 5 minutes. To kun gani, kamar yadda kuke gani, ga ta nan gurin in 5 minutes. Kun ga layin da na ja nan gurin, kun gani? Kun ga yanan ɗaya, biyu, kun ga candle biyu kenan. To idan da zan maida ta in 15 minutes, kun gani? Kun ga wannan abun shi ma duka candle biyu kenan. Wannan candle ɗin guda ɗaya da muke gani gashi nan, wannan na ƙarshen nan in 15 minutes. To idan da zan maida shi a 5 minutes, za kun gani? Idan da zan maida shi a 1 minute ma, kun ga shine candle ne na ƙarshe wanda duka yanzu ta fara shi da agogo take aiki. Wannan agogo kun ga yanzu ai ƙarfe 1 da minti 15. To ƙarfe 1 da minti 15 yanzu, to da minti 16, kun ga har wani candle na ya canza a 1 minute. To nan tana kaiwa da minti 30, wani candle ɗin zai canza in 30 minutes. Za ku ga wani candle ya canza. To.
Wannan shine yadda time frame yake aiki a takaice. To sai kuma mu tafi akan yadda trading yake kasancewa. Shi kuma yadda ake saye da buy, kamar misali wannan kasuwa ce ta USD JPY. Misali sai na auna ta, za ga cewa ko a kamfaninnika haka, wannan kamfani ne na motoci, yana so ya sa hannun jarin shi a cikin wani kamfani. To za a zo ne a zauna da waɗanda suka iya analysis. Wannan abubuwan su ne ake ce ma candlestick. In ma green ka gani, in ma ja ka gani, saboda canza shi ake, kana iya canza duk kalar da kake so ka rika amfani da ita. To idan aka lissa aka ga cewa to kan wannan da kasuwa kaza za ta tashi, akwai indicators da ake amfani da su a gane cewa za ta tashi ko za ta sauka. To a takaice nake so in yi maku. To idan aka gane cewa za ta yi sama, to buy da sell ne, to za ka yi buy kenan. Idan kuma ka ga cewa za ta yi ƙasa, to za ka yi sell kenan. Yadda kuma ake yin wannan buy and sell din, misali bari in maido ta a one minute yadda za mu gani. To misali sai in ga nan gurin, sai in a to ai wannan kasuwar, saboda wasu dalilan da na riga na iya candlestick, sai in ce to wannan kasuwar ƙasa za ta yi. Zan zo nan in taɓa nan gurin, in taɓa nan gurin. Amma haka manta already sai ka ya zama da cewa kana da balance. Nan setting trade shine trade ɗin da ka shiga, nan kuma chart, nan kuma quotes, wanda na gaya muku su quotes su ne wa'annan na biyu, base currency na farko kenan. To idan muka zo nan gurin, zan taɓa nan add. Misali sai in ga cewa ƙasa za ta, sai in danna sell. To da na ina danna sell, kamar yadda kuke gani, za ta ja man layi daidai inda na sell ɗin, daidai inda ne sell ɗin. In dai za ta wuce nan inda ne sell ta ci gaba da yi ƙasa, to nan gurin zan ta gani na cikin profit. Idan ka ga green shine profit, idan ka ga ja shine kana cikin asara. To yanzu kamar yadda kuke gani na samu $4, $3, dala zero, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan na dawo nan zan ga cewa ga yanan tana ƙasa ne daga inda kun ga ta ƙara ƙasa, ta ƙara ƙasa. Kun ga yanan $14. To yanzu wannan $14 da kuɗi na ne nan na gaske na hidda su kenan. A nan ne zaka ga duka riba, idan riba kake samu, idan ma faɗuwa kake yi. A nan zaka ga kuɗin balance ɗin da ka shiga da su shine balance. Equity kuma current abin da ke gari. Kun ga yanan da $37, kun ga yanan dala 32 kamar yadda kuke gani. Kuma zaka iya shiga kasuwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Ina iya shiga in ƙara yin sell. In na ga dama ma zan iya in yi buy. Kun gani, kun ga nan sell nake ta yi. Kun gani, ga yanan. To ga yanan duk sell ɗin da ne za ta ja man layi daidai inda ne sell ɗin. Kun ga wannan da ne sell ɗin shi da ƙarshe, ga yanan ta yi sama daga wurin. To saboda haka idan na diba nan zan ga cewa ina cikin loss kenan, ina cikin asarar shi. Kun gani? To amma idan da nan za ta ƙasa ta wuce waɗannan waɗanda ne sell ɗin nan yanzu, da kuma zan ta gani na cikin profit. To idan ka samu riba wadda kake jin ka ta ishe ka, za ka zo ka ja haka, sai ka danna wannan abun. Idan ka danna shi zai baka dama, ga yanan close with profit. Idan ta koma ja za ta ce min close with loss. To nan na rufe. To wayannan waɗanda suke ja su ma ga su nan close with loss. Kun gani, da na taɓa za ta rufe. Kuɗi na in riba ce za ta koma ta dawo sama, in ma loss ne zai koma ya dawo sama. Kamar yadda kuke gani, shi ma ga yanan na rufe. To wannan shine yadda forex yake kasancewa. In kuma ina so zan iya yin buy, zan iya yin buy kamar yadda kuke gani. Ga yanan nayi buy, ta ja man layi daidai nan ne buy, kuma ta yi ƙasa. To amma nan inda za ta wuce wurin, kuma wannan ba wai idan ko a wayar ka ansa, kuma kowace broker ce, idan zaka shiga zaka ga cewa tashin sa da saukar sa tsaye ce. Ko da Google zaka shiga kawai ka rubuta USD JPY 1 minute, to chart ɗin da zaka baka zaka zo ka iske shi tashin shi da saukar shi ɗaya ne. Kai tunanin wai kai ne dan ka sanya aka take faɗuwa ko kuma dan ka siya take sauka, tashin shi da saukar shi ɗaya ne. Kamar yadda kuke gani nan gurin, ga nan sai ta dawo plus. In dai za ta wuce nan gurin, to zan samu cewa ina cikin profit. In kuma za ta yi ƙasa, kuma tashin ta sama ba shi ke nuna ba za ta ƙara dawowa ba, kuma haka saukar shi ƙasa ba shi ke nuna ba za ta ƙara yin sama ba. To wannan shine da yadda trade take kasancewa. Yanzu wannan kun ga ga inda ne buy ɗin ta nan gurin. To amma ga yanan ta yi ƙasa. To idan zan dawo nan setting trade, ga yanan har minus 23. To idan da misali duka $20 ce ne da positive, to yanzu ta ƙare ga baki ɗaya. Kuna gani? To amma kuma idan da a ce sama ta wuce daga wurin, to shi kuma ba da za a ce wai riba ka kawo ƙarshe shikenan za ka hita. Kamar yadda kuke gani, bari in ƙara yin sell. Ga yanan na ƙara yin sell yanzu ma. To ga yanan wannan ta biyun kuma ga yanan ta ci gaba da yi ƙasa daga inda ne sell. Kun ga wannan wanda ne sell ɗin yanzu ga yanan tun dala. Wannan bara in rufe ta, bara in rufe ta. Kamar yadda kuke gani na rufe ta. Kun gani, wannan ita kaɗai ce yanzu ga ta nan ta tsaya. Kamar yadda kuke gani, ga yanan tana so ta koma, kuma ga yanan tana yi ƙasa. Kun ga ta yi ƙasa. To in na diba nan zan ga yanan 17 21. To in dai ka iya wannan candlestick ɗin gaba ɗaya, ilimin shi ne za a je a koya.
Yanzu misali wanda ya yi sell ɗinta daga nan gurin ta zo da shi nan gurin, imagine nan gurin, daidai nan gurin ta baka $20, ta baka $20. To wanda ya yi sell ɗinta daga nan gurin, dala nawa za ta bashi? Kila tana iya kai dala 1000 kila. To wannan shine yadda yake kasancewa. Kun ga kuma nan gurin, ai kun ga wannan ƴar tazare ko in one minute ɗin nan. To idan da zan maida ta in 4 hour, to kun ga duka fa ga daga inda fa ne sell ɗinta, kun ga ita tazare ba ta da yawa. To wannan shine yadda sai dole sai mutum ya fahimci time frame sosai, kuma ba za ka taɓa fahimta ba sai kana shiga ciki, kana ɗan amfani da demo account ɗin, kai ma kana ɗan gwadawa. To lokacin da ka sanya kuɗi, to za ka yi fahimtar yadda abin yake. Kamar yadda kuke gani, gashi na wannan sell ɗinta ne da nan. Misali sai in gane cewa a to ai wannan order block ne, ana ce masu order block. Ba su muka ba su zami ba, amma dai da haka ne. Kamar yadda kuke gani, wannan za ka riƙa amfani da block ne, block. Kamar yanzu wannan block ɗin za ka iya nan gurin ba ma wurin shiga ba ne ba gaskiya, bai kamata in yi sell ɗinta a nan ba idan da kasuwar na zo shiga, saboda nan gurin in dai ta buge nan gurin ta wuto nan, to da yiwuwar za ta iya zuwa nan gurin. Sai in sanya take profit ɗina nan gurin. Zan maku bayani akan take profit da stop loss, yadda ake setting su. Tun nan ne idan ka zo, ga SL nan shine stop loss, ga TP nan shine take profit. To tun nan gurin ake yin setting su, kuma ana amfani da su ne da waɗannan lambobin. Idan misali daidai nan kake so, ko da baka nan, kasuwa kawai ta hidda ka, in dai ta yi ƙasa har ta zo daidai nan ta hidda ka, to zaka ɗauki waɗannan lambobin ne na setting gurin. Misali zaka ɗauki 140.755, sai ka zo sai ka sanya shi a nan ciki. Misali ita kasuwar da kake cikin yanzu, za ka zo ka sanya stop loss ɗinka a nan, ka sa take profit. Shi kuma stop loss, misali a yanzu ni buy ne ko sell ne ko, to ga nan tana yi ƙasa. To idan misali za ta yi baya, sai in ce to ta daidai nan gurin ta hidda ni, sai in ɗauki lambobin da ke daidai setin gurin, in ɗauki lambobin da ke daidai setin gurin, sai in je in sanya su. To kamar yadda kuke gani nan gurin, ga nan idan na koma, ga nan tana ban dala 40, dala 44. To ita wannan in dai ka kama ta, kun ga yanzu in minti nawa ne dukan mu da farawa? To amma ga yanan na samu wa'annan dalolin. Idan sun mani, kawai zan zo nan in hidda, in rufe. Amma kun ga daga farko kuma da na shiga ban hauta a daidai ba, to kuma hira taiman minus. To idan kana so ka riƙa magance wannan minus din, su ne ake ce ma risk management. Ma'ana zaka rage risk kenan, sai ka sanya stop loss yadda tana komawa, ko da a ce ba za ka iya tafiya, tunda it is always in fluctuating, tana hawa da sauka, hawa da sauka, ta hau sosai ta sauko kaɗan, ta hau sosai, kuma tana iya saukowa da yawa ta ci gaba da sauka. To wannan shine. In ka diba wannan structure ɗin market ɗin gabaki ɗaya, wannan a 4 hour ne. Yanzu idan misali kai buy, kai sell ɗinta daga, kai buy ɗinta daga daidai nan gurin, sai ta tashi da kai ta yin sama, ta yin sama zuwa nan gurin, tana iya baka kila miliyan 5 in dai ka hauta da wannan lot size ɗin nan. Shi ma lot size za mu yi magana akan shi a bidiyo na gaba insha Allah. Idan misali ba a cikin channel ɗina kake kallon ta ba, idan misali farkon zuwan kare na farko a cikin wannan channel ta na Abdul H TV, da Allah ka danna subscribe, domin za ka samun update waɗanda suka danganci forex trading da kuma cryptocurrency, har da ma platform waɗanda suka kasance genuine, amma ba platform ba irin abubuwa dai opportunities ko na referral da sauransu wanda ake samun ɗan alkhairi. To wannan shine dai a taƙaice yadda ake buy and sell a cikin su. Kuma kamar yadda kuke gani, idan muka diba nan gurin, wa'annan duk kasuwanni ne. Idan misali ina iya zuwa in taɓa nan in nemo ta kasuwa. Kamar yadda kuke gani, ga sunan forex, metals, indices, commodities, energies, ga sunan. In na diba forex, idan na taɓa su za su buɗe, su ne kuɗaɗen ƙasa. Daga nan ƙasa za ku ga ga nan USD versus Hong Kong dollar, USD versus Singapore dollar, USD versus Norwegian krone, ga sunan kamar da kuke gani. Wa'annan dai su ne foreign exchange ɗin kenan, kuɗaɗen. In na diba metals kuma, ga sunan, su ne kamar irin su gold, gold versus US, gold versus Australian dollar, ga silver versus US, ga palladium versus US dollar. Indices kuma su ne ce muku su waɗannan ba kasuwanni bane ba waɗanda suke akwai su a gaske. Saboda haka wannan a musulunci ma za ku ga cewa ana haramta su, saboda baka san me ka siya ba. Kawai dai zaka shiga ne ka sanya kuɗin ka, ba wai a ainihin ka sa kuɗin ka bane a kasuwanci. Kawai chart ɗin ne wanda shi ba wai mutane ke juya shi ba, a kawai algorithm da ke juya shi. Wanda ke gani ga commodities, ga su nan, waɗannan su ne su commodities da sauransu. To kamar yadda kuke gani, wannan dai shine a taƙaice yadda ake yin buy da kuma ake yin sell. Misali bari in koma wata kasuwa, misali ga GBP USD, zan danna chart. In na danna chart enter, bari kawai in taɓa ko buy ko sell. Misali na danna buy, to network ɗina ɗan fara sauƙi. To saboda haka a bidiyo na gaba dai za mu ga sauran bidiyon sai.